Wato jama'a, yau fa mahaukacin kare ya fusata. Ya hau 'yan jaridan da suke masa tambayoyi da mugun fada, kuma yake ce musu ba su da hankali, ba su san wace ce ƙasar Amerikan ba. Wato 'yan jaridan sun masa tambaya ne akan cewa sun ga sojojinsa na ruwa da kuma sojojinsa na ƙasa suna ikirarin cewa missile ɗinsu na kakkaɓe makamai fa ya riga ya ƙare, ya yi karanci. Saboda haka Trump ya san yadda zai iya dakatar da faɗan nan, sannan kuma a ba su makudan kuɗaɗe wajen zuwa wajen ƙara sabon shiri. Nan take aga Trump ya tashi sama ya ce, "Kun san abin da kuke faɗa? Kuma sannan kuna da hankali?" Inda ya ce kamar ƙasar America ce za ku kalle ta ku ce saboda tana faɗa da wata ƙasa ƙanƙanuwa, ƙanƙanuwar ƙasa, ku ce wai makamin ƙasar America ya ƙare. Ya ce ƙasar America za ta iya yaƙar duniya a lokaci ɗaya. Ƙasar America ba wasa ba ce, world power ce ita. Kun san wace ce world power? Inda ya kama 'yan jaridun da faɗa, ya ce ba wai makamansu ne ya ƙare ba, makamansu fa suna nan jibgi jibgi, a cikin kaso 10 ko kaso 1 ba su taɓa ba. Trump ne yake faɗan wannan magana da kansa. Ko ɗaya ba su taɓa ba. Kawai abin da suka nema suka rasa shine in lagon Iran. Me ma'anar lagon? Sun kasa gane yadda za su kutsa, za su samu nasara akan Iran su gama da ita lokaci ɗaya. Kuma wannan abin ya ce suna nan suna bincike, suna kuma bincike su gano lagon da za su kama Iran, wanda cikin lokaci kaɗan za su gama da ita. Ba wai makaminmu ne ya ƙare ba, muna da makami da za mu yaƙi duniya da shi ma. Duk wani makami da ake buƙata da shi muna da shi. Kawai lagon da za mu yaƙi Iran ne. Ya ce wace ce Iran? Idan suka ga dama lokaci ɗaya ma za su iya shafe ta. Amma saboda me? Sun rasa gano lagon. Amma a yanzu suna samun lagon, cikin lokaci ɗaya za su yi mata dugu-dugu ne su kama ta, inji wa? Inji Trump. Ka ji mahaukacin kare kenan. Kuma Allah da lagon shi zai baku wahala ba, ba za ku taɓa samun lagon ba. Duk da dai mun san cewa makamin ne ya ƙare, kawai dai kuna farfagi ne. Kuma sannan Iran ta yi musu barazanar da, wato ta yi musu abin da ba za su iya ma gane kansu ba, barantana su kare. Makamin Iran din ba irin nasu ba ne. Abubuwan a air defense, abubuwan kariya na Iran din ba irin nasu ba ne. Sannan duk wani makami nasu Iran ta riga ta karance shi, idan suka yi amfani da shi sai ta samu nasara a kansu. Duk wani ƙarfin su da ƙura dakansu in suka gwada akan Iran ba sa samun nasara. Duk wani ƙura dakansu na makami in suka gwada ba sa samun nasara. Ita kuma idan ta gwada sai ta samu nasara. To wannan abin kaɗai suka nema suka rasa, amma sun ce suna da dubban makamai. To tunda kana da dubban makamai, sai ka je kai ta yaɗa shi, ai kai ta jefa shi ana lalata shi, ai sarkin yawa. Kuma aka ce zara ba ta barin dami. Ita tana nan gam, ita kuma za ta ƙara muku da naku. To yanzu halin da ake ciki kenan. Trump ya riga ya fusata, ya ce su suna da makamin da za su yaƙi duniya, ba wai Iran ta fi ƙarfin su ba ne, lagonta ne ba su samu ba. Kuma suna nan suna bincike su gano lagonta su afka mata bi iznillahi, kuma ba za a samu ba har duniya ta naɗe, ita ce ma za ta samu nasara.
Wato wata cakwakiya da take faruwa ne game da yaƙe-yaƙen da yake faruwa tsakanin Amurka, Iran, Saudi Arabia, Yemen, Ukraine da Pakistan shine yake ban dariya. Wato kasancewan yanzu Ukraine ta mallaki wasu cheap drones da wasu abubuwa, ta takura wa Rasha ta fiskan da ya kai matakin da Rasha yanzu ba ta fitar da mai gaba ɗaya a ƙasar. Siyo mai ma take daga South Korea. Ka gane? Ba ma fitar da mai ba. So hakan zai jefa India cikin ƙalubale, saboda suna daga cikin biggest exporters ko kuma importers na mai Russia. Saboda arhansa, saboda ka san akwai sanction Amurka ta saka masu, so sai suka amfani da wannan damar suke sayan mai da arha a wurin Rasha, India kenan. Kuma ka san suna da mugun yawa. So abin da ya baka mamaki a wannan gefen shine South Korea allies ɗin Amurka ne. Ba za su so su ga Amurka, ba za su so su ga Amurka, ba za ta so ta ga South Korea tana sayarwa Rasha mai ba, amma tana sayarwa. Ka gane lissafin? Sannan kuma abin da ya baka mamaki, North Korea kawar Rasha ce. Ba za ta so ta ga Rasha tana sayan man South Korea ba, saboda idan kika sayi man South Korea kina ƙara mata tattalin arzikin ta ƙarfi ne. Ke kuma South Korea idan kika saidawa Rasha kina taimakon ta ne, wanda kuma Amurka ba za ta so haka ba. Ban san ko ku fahimta ba. So abin da ya daure mun kai a cikin lamarin shine yaƙin ya kai da yanzu fa ba maganan wai allies ko rashin allies ba, mafita kawai kowa yake nema. Ka ga lissafin? Banda kuma yanzu Saudi Arabia sun yi ikirarin cewa suna buƙatar taimakon al'umma, za su shiga su yaƙi Houthis domin a buɗe Bab al-Mandeb, har suka nemi tayin ƙasashe 50. Houthis suka sake wargaza jiragen su. Yanzu akalla daga farkon rikicin su na rufe Bab al-Mandeb sun bige jiragen safaran mai na Saudi Arabia guda takwas kenan. Ba su nuna wai alamun gizo cewa a mun tsorata za a taru. Ka gane? Ƙara ma zafafa lamarin su suka yi. Hakan ya tilasta Saudi Arabia yanzu ta koma teburin sulhu da Houthis. Yanzu ana kan tattaunawa. Ka gane? Sannan kuma ga Netanyahu yana ikirarin cewa shi yayi rantsuwa a jiya ko shi kadai ne zai ci gaba da yakan Iran ko da Amurka ta janye, saboda yanzu haka ana maganar sauran kwanaki ne a cimma yarjejeniya tsakanin Iran da Oman, wanda kuma Oman tana wakiltar Amurka ne, amma Iran ba za ta saurari Amurka ba. So sauran kwanaki a cimma matsaya, saboda tattaunawan yana tafiya yadda ake buƙata. Amma ya ce wallahi sai shi bare bari ba. So Amma wannan abin Isra'ila, idan ka lura, yayi kama da abin da ya faru kwanaki bayan an signing MOU. Ka gane, Amurka ta zo ta nuna cewa ta janye daga Iran, waya mutu ya dawo, ta bude wannan, za a bude Strait of Hormuz na wata 2. Isra'ila ta fito ta yi ikirarin ba haka ba. Daga baya Donald Trump ya zo ya fara hauka. Exactly ya mun kaman abin da ke faru ya faru wancan karan ne. The only difference kawai shine wannan karan Oman ne take wakilta, wancan karan Pakistan. Amma za ka tambayi kanka, menene dalilin da yasa Iran za ta ci gaba da amincewa da wannan abun bayan ya faru? Yalla ita karan kanta, in aka tsaya aka cire lifting sanction ɗin nan, within wannan ƙaramin lokacin suna buga makamai saboda suna samun kuɗaɗe na fitan hankali su karan kansu. Wancan karan ya taimake su. Su kuma Amurka, idan aka tsagaita, yana taimaka musu a dan samu mai ya tafi, saboda kada farashin mai ya yawa a duniya, ya karu sosai, saboda in farashin mai ya karu ya wuce gona da iri, wahala yayi yawa, rayuwa ya daɗa tsada, akwai ƙasashen da za fara kifar da gwamnati, za su yi revolution. Daga wannan, daga cikin dalilai kenan, wanda kuma in aka fara samun kifewan gwamnati, maybe kawayen Amurka haka ya faru da su. Me kake tunanin zai faru? Ana moving closer to Third World War, wanda kuma su Amurka ba su son wannan abu ya faru saboda sun san repercussion ɗinsa. Amma Isra'ila tana so, saboda duk lokacin da aka yi Second World War, ai Amurka ta zauna ta tsara yanda idan yaƙin ya gama tafiya, yanda za ta ribata. Shi yasa wasu ma suke zargin Amurka da cewa sa hannun Amurka wurin goyon bayan babban mutum da Germany, ka gane, wurin wannan yakin, saboda su kaman sun gama tsara blueprint yanda komai zai fita. Ana gama yakin suka sarrafa duniya suka, ka gane. So same thing, ana ganin kaman Isra'ila tana da wannan target din, amma ba mu sani ba tukun. Akwai wani zargi mai karfi da ake wa Isra'ila akan cewa tana da mafi wannan. Next video insha Allah za mu yi tattauna akai, kar bidiyon yayi tsayi sosai. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Ƙasashen Musulmai guda uku sun yi yarjejeniyar tsaro, Saudi Arabia, Pakistan da Turkiya, a babban birni Mecca, ƙasa mai tsarki Saudi Arabia, a yau, inda suka yi Defense Pact Agreement tsakanin ƙasashen guda uku. Idan ka taɓa ɗaya, kamar ka taɓa guda uku ne. Attack for one is attack for all the three states. Kamar yadda suka yi wannan yarjejeniyan, shugaban ƙasan Turkiya Recep Tayyip Erdogan da kuma Prime Minister ƙasan Pakistan Shehbaz Sharif da kuma Chief of Army Staff nashi Amir Munir sun halarci wannan yarjejeniyan wanda ake irin shi Defense Pact Agreement a Mecca, a ƙasa mai tsarki Saudi Arabia, inda Prince Mohammed Salman ya jagoranci wannan yarjejeniya. Shi wannan yarjejeniyan, kamar yadda na karanta a gidan jaridu da yawa, akwai wani Turkey official wanda bai ambaci sunan shi ba, ya ce dalilin wannan Defense Pact Agreement, wato wannan yarjejeniyar tsaron, ba don komai ba ne kawai saboda su rage dogaro da ƙasashen Amerika da kuma ƙasashen Turai na basu tsaro da suke yi. Wato ana so a rage reliance, Saudi Arabia ta rage dogaron da ta yi da Amerika tana ba ta tsaro da kuma ƙasashen yamma. Wato wayannan ƙasashen guda uku, musamman Pakistan da ƙasan Turkey, su ne za su ba da isasshen tsaro wa Saudi Arabia. Pakistan za ta taimaki Saudi Arabia da koya musu manya-manyan training, training na tuƙi jirgin yaƙi da sauran training na sojoji. Ita kuma Turkey za ta taimaki Saudi Arabia da saida mata drones da kuma jiragen yaƙi na zamani, wanda duk wani ƙasan da ka taɓa, kamar ka taɓa kowane ƙasa ne. Ita ma ƙasan Egypt ta so ta shiga wannan Defense Pact Agreement da Saudi Arabia, Pakistan da Turkiya, sai dai ko ba ta yi participating yau da aka yi wannan agreement, aka yi signing din shi ba a yau a Makka. Ba su zo ba, amma sun nuna interest, sun nuna goyon bayan su, su ma za su shiga. Kuma kamar yadda suka yi bayanin cewa suna kiran ƙasashen Musulmai, ba wai su kaɗai guda uku ba, suna kiran duk wani ƙasar Musulmi ya zo shiga wannan Defense Pact Agreement. Wannan suka ce Defense Pact Agreement is an agreement that kowane ƙasa aka taba a cikinsu wanda suka yi yarjejeniya, to kamar an taba ƙasa ne, kamar an taba su ne gaba ɗaya, wato za su ɗauki mataki akan wannan ƙasa. So for me, ni a nawa ra'ayin ina gani kamar wannan abu ne mai kyau, manufa ne mai kyau, saboda aka ce kai uku ya fi kai ɗaya. Duk lokacin da aka ce an fara haɗin kai, wannan haɗin kan zai kai ga nasara, saboda rashin haɗin kai ne ya kawo ƙasan Isra'ila take ci musu fiska, take ci musu mutunci, take wulakanta su, take rusa ƙasashensu na Larabawa. Rashin haɗin kai ne. So da dama Yahudawa suka ce za su ci gaba da ƙwato Yanki a ƙasashen Larabawa, saboda Larabawa ba su da haɗin kai. So for me, idan sun yi wannan yarjejeniyar defense pact agreement, wannan shine zai ba da ƙarfin gwiwan cewa ƙasar Isra'ila za ta ji shakkan yadda take cin mutuncin ƙasashen Larabawa, take ƙwace yankunan su, kuma take kashe su. So wannan kaɗai ma shi zai ba wa ƙasar Isra'ila tsoro wurin yin wayansu abubuwan da take so. It's a very good one. Ba ma ita ba, muna kira duk wani ƙasashe, Iran da kowane ƙasa su zo shiga. Mana san cewa da for now zai wahala ƙasan Iran ta shiga. So it's a good one for me. Wannan is a welcome development, abu ne mai kyau for me. Ina ga shi haɗin kai abu ne mai kyau. Bayan da zaka yi ka ce haɗin kai ba abu mai kyau bane, haɗin kai abu mai kyau ne saboda yana kawo ci gaba. So for me, na san dai the rationale behind it abu guda uku ne. Na farko, Saudi Arabia tana da matsala da Houthis, saboda Houthis ta kashe sojojin government recognized army, ta kashe kusan 30 da wani abu inda suka yi ba ta kashi jiya. Sannan kuma ta fatattaki sojojin ƙasan Saudi Arabia da kuma sojojin gwamnatin Yemen a yankin nan da suka zauna kusa da inda suke, sun fatattake su. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, is a very good one in za a haɗu gaba ɗaya ƙasashen Musulmai a yi wannan defense pact ɗin. So wannan is a very good one, kowane ƙasar Musulmi ya zo ya shiga wannan yarjejeniya, saboda in an taɓa shi to kamar an taɓa kowa ne. Hakan zai kawo ragewan cin mutuncin da ƙasar Isra'ila take wa ƙasashen Musulmai. Allah ya samu dace.
Wato jama'a, yau ne aka tattauna yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin ƙasashe uku. Wato ƙasa ta farko ita ce Pakistan, sai kuma Turkiya, sai kuma Saudiya. A tattaunawan da aka yi yau ɗinnan, an tabbatar da cewa duk inda aka taba ƙasa ɗaya tamkar an taba ƙasa ɗaya ne, kuma suna dab da su fara yaƙi da ba da dukkan wani taimako na jiragen sama da kuma jirage da kuma sojoji na ƙasa da kuma motocin yaƙi wajen kare kowace ƙasa ɗaya idan aka taba ta a ciki. Watan a baya dai ƙasar Turkiya babu ita, amma a yau yau ɗinnan ƙasar Turkiya ta riga ta shigo kuma ta yi signing. Ba abin da ya rage illa iyaka duk inda aka taba ƙasa ɗaya to sai inda ƙarfin ɗaya ƙare, kuma kowa zai iya ɓata makamansa, ya ɓata lokacinsa akan kare kowace ƙasa ƙwaya ɗaya idan aka taɓa ta. Amma tambayar da nake so in muku, wannan haɗin gwiwan kuma za su fara aiki nan take akan maƙiyansu masu son su kawo musu barazana wajen dukiyoyinsu ko kuma wajen a ƙasarsu gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka da labarin da yake zuwa mana, ana nan ana shirye-shirye. Wato at least dai idan ka haɗa wannan tattaunawar, ba a taɓa yin irin ta ba, wanda za a yi ta nan take kuma ta fara aiki nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Amma su waye maƙiyan? Ina so ku gaya mu a comment, su waye maƙiyan? Ƙasar mamaya ce wacce ta sare shekara 3 zuwa 4 tana bambama 'yan Gaza, tana kashe na kashewa, tana mamaya yadda ta ga dama. Turkiyan tana kallo ta sa ido, ba ta yi komai a kai ba. Pakistan tana kallo ta sa ido, ba ta yi komai a kai ba. Sauran makotan ƙasashen Larabawa suna kallo, ba su yi komai a kai ba, wanda har gobe ana kashe 'yan Gaza, ana kuma yi musu mamaya. Ko kuma makiyan da suke zuwa kudancin Jordan suke yin mamaya ne, suke kama 'yan uwan Musulmai, suke zuwa suke rufe su? Ko kuma wayanda suke ɗaukan bamabamai suna zuwa suna ruguza masallatai, suna taka Alkur'ani, suna yayyaga shi, su ne? Ko kuma makiyan da suke kai manya-manyan hare-hare a kudancin Labanan ne? Ko kuma makiyan da suke mamaya ne a Siriya ne, daidai lokacin da ana kallon su an kasa yi musu komai? Ni na rasu waye makiyan. Ni ban san su waye makiyan ba, ido na ya rude. Da Allah ku gaya mana makiyin. To ala kulli halin dai, mu dai addu'ar da zamu dinga yi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan Musulmai, a haɗa da su a gama da su. In kuma masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye su. Abin da zan iya faɗa kenan. Sannan ku gaya mun su waye makiyan.
Wato akwai yarjejeniya da ake shirin cimmawa tsakanin Oman da kuma Iran. Wato daga cikin wannan yarjejeniya, Oman ta bijiro ma Iran da cewa ya kamata a bar Strait of Hormuz. A takaice dai kawai, Oman tana wakiltar Amurka. Saboda an fahimci cewa Iran ba za ta zauna da Amurka a yanzu ba, ba ma ta saurari Amurka ba. Saboda haka sai Amurka ta bijiro da hanyoyi through Oman. Dalilin da kuma yasa Iran ta saurari Oman shine kasancewa Oman dama tun farko Iran ta mata tayin cewa su taru su manage Strait of Hormuz tare. Saboda haka, duba da cewa Oman tana da iko da Strait of Hormuz, Iran ta bata kunne su samu su fahimci juna domin zuwa nan gaba ya da su manage Strait of Hormuz tare. So a wannan yunkurin, Oman bayan ta bijiro, asalin hanyar da ake bi a wuce Strait of Hormuz, Iran ta zasa mabamai na ruwa a ciki. Ka gane, wanda jirgi in ta wuce zai tashi da ita. So gudun kar ma wani jirgi ta zo wuce da wasu matsaloli, sai aka ce to yanzu wata 2 za a yi ake so a cimma yarjejeniya, kowane jirgi zai wuce free, za a cire ma Iran dukkan sanction ɗin da ake da shi a duniya, ka gane. Amma in return, idan jiragen da su wuce, ya da ai su wuce?
Sai Iran, Oman ta ce gaban ruwa da ya bi na jikin Iran da kuma gaban ruwa da ya bi na jikin Oman, da su za a yi amfani, ba za a yi amfani da asalin hanyar ruwan na tsakiya wanda kowane jirage suke ba, saboda akwai bama. Idan aka cimma yarjejeniya tsawon wata 2, aka samu positive result, aka amince da juna, sannan sai a managing ya za a yi a cire wa'annan bama-baman. Amma a yunkurin da ake ciki shine ita Oman ta ce ita da Iran za su haɗu wurin cire wa'annan bama-baman cikin ruwan. Kaga lissafin? So da suka bijiro, aka yi zaman farko, aka cimma matsaya a haka cewa eh, mun amince, mun amince. Da aka zo zama na biyu, sai Oman ta proposal akan cewa to duk jirgi da yake zuwa daga Persian Gulf, duk jirgi da yake zuwa daga Persian Gulf zai wuce Strait of Hormuz, zai bi gaban jikin Iran. Duk wanda kuma zai bar yankin zai bi gaban jikin Oman. Iran ta amince. Bayan Iran ta koma ta yi dogon nazari, sai ta ce a'a, ba ta yadda ba, ba ta yadda wani jirgi ya bi gabanta na zuwa wai ya bi gabanta na fita ya bi gaban Oman ba. Za su buɗe Strait of Hormuz na tsawon wata 2 kyauta, amma idan aka tashi kawai jirgi da su yi amfani da wannan hanyar ne, ba maganan wannan da ya shiga wata wannan hanyar ya fita ta wannan hanyar, kawai dukkan da a yi amfani, kawai da a yi amfani. And kuma Iran ta ce yanzu ma abin da take so shine, idan har ma ana so a yadda, shine duk jirgin da zai shigo da kuma zai fita, Iran sai ta bashi pass. Iran da ta bashi pass kafin Oman ta clearing ɗinsa. Kaga lissafin? So ba maganan wannan jirgin ya bi nan wannan, a'a, duk kowane jirgi zai bi through Iran da Oman. Kowane jirgi mai shiga da fita, Oman da Iran za su san da shi, kuma za su san komi game da shi kafin a wuce. Sai abin ya fare kaman Amurka tana so kaman ta yi amfani da Oman domin ta munafurce Iran wurin cimma yarjejeniyar nan. Kuma Iran ina gani ya kamata ta mai da hankali matuka, kar ta yi kuskure, saboda idan har matsala ya samu a wannan yarjejeniyar, aka cimma yarjejeniya, aka rubuta doka, mun amince, mun amince, aka wuce wurin ya zama doka, to a ƙarshen aka zo fa, idan Iran ta ce bata yadda ba, aka yi amfani da wannan dama a ci mata mutunci ko wani abu, za a iya ce to Iran ba ta san gaskiya, saboda ai gashi an cimma yarjejeniya. So a yanzu da ake shirin cimma yarjejeniya da wasu abubuwa, Iran has to be very careful, ta yi nazari, ta natsu, duk wani step ta bi da kyau wurin yanke hukunci. Shine gaskiyar magana. So za mu ci gaba da bibiya mu ji ina wannan yarjejeniya ta kai su, za a cimma matsaya ko ba za a cimma matsaya ba, domin Amurka gaba ɗaya ta ce, na ga wani hiran Donald Trump yana cewa wai shi baya son yawan kashe rayuka, shi yasa shi ya zaɓa a tattauna sulhu da Iran. Amma mutum na wai shine baya son a kashe rayuka. Rayuka yara in makaranta, a cikin makaranta kun jefa musu abin da ya tashi da su yara, yanzu kuma ka fito saboda ta kare maka. Amma za mu tsaya mu ga me yarjejeniya ake ciki, za a cimma matsaya ko ba a cimma matsaya ba. Iran ta yi hankali, shine kawai magana. Ku menene ra'ayinku game da wannan tattaunawar sulhu da ake? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Rikici tsakanin ƙasar Russia da Ukraine ya ƙara ɗaukar zafi, wanda kuma Ukraine, Rasha ta yi ma Ukraine ɓanna bombing ɗazu-ɗazu nan babu jama'a. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci wanda shike 6 ga watan 8 2026. Kamar yadda ku sani, rikici na ɓalle ta ɓangare daban-daban, wanda kuma ana yin shi tsakanin Amerika da ƙasan Iran da kuma ƙasan Houthis da kuma ƙasan Saudi Arabia. Sai dai kamar yadda muka sani, yadda muke biyan al'amura yau da kullum, ƙasan Iran da kuma ƙasan Amerika, wato da Donald Trump, a rikici ya yi sauƙi, kuma an yi tattaunawa, tattaunawa ya bada ma'ana mai kyau, wanda kuma an yi yarjejeniya, Iran ta amince, Amerika ta amince, za a yi tsayin kwanaki 30 ba tare da an kai hari ba, wanda ya yi sanadiyan faɗuwan mai ya yi ƙasa gida Najeriya da kuma sauran ƙasashe. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa tattaunawa nan ta yi kyau, sai dai mutane ne, ƙasan Iran mutane ne wanda ba a gane gabansu kuma ba a gane bayansu. A ɓangare guda kuma JD Vance, wato mataimakin Donald Trump, yake cewa wato ƙasan Iran mutane ne wanda bai taɓa ganin irinsu ba, wanda suna da bala'in taurin kai, wanda da yadda kake tunani za su yi give up akan abu, to ba sa iya yi, ba sa iya haƙura, suna nan akan ka, sun gwammace duk abin da za su rasa su rasa, amma suna nan akan bakansu. Wannan shine har ya kawo ya zuwa yanzu kuma ainihin abubuwan da muke buƙata, suke buƙata gidan America, ba su samu ba. A jeji suke magana, lissafi ya fito, an gama lissafin ƙasa dalan kuɗin da America ta kashe akan wannan yaƙi, wanda har yanzu ba su ci riba ko kwara ɗaya ba. Sun kashe dala biliyan 250, wuri na guwan wuri, kuma banda makamai da sauran abubuwa. Wannan abubuwan da aka duba asarar da suka yi ne da suka kayan yaƙi da suka yi asara, wanda an su abubuwa, duk da kuma su riƙe frozen asset na Iran, amma kuma haka nan yanzu wannan yarjejeniya ta sa dole su ba da ita. A daidai gefe guda, duk da Netanyahu ya ji an yi wannan yarjejeniya, shine ya zo yana cewa Donald Trump fa shi fa tunda dai America za ta tsagaita da wannan yaƙi, to shi fa zai koma yaƙi. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa ko dai ya fara hauka ne ko kuma bai san inda kanshi ke mashi ciwo ba.
Dama shi dai abin da yake buƙata, matuƙar an ce za a daina yaƙi tsakanin Amerika da Iran, to shi fa zai ce zai koma yaƙi. To muna nan muna jira, shi zai koma yaƙin da gaske ko barazana ne irin nasa? Daidai an ce kwanaki 30, kwanaki 60 ne aka ba da. To karke kuma idan an kai kwanaki 60 za a zo a magana akan uranium enrichment, wanda kuma ita ce ainihin kasan da Isra'ila Netanyahu wato bai bukatan ya a mallake ta. A daidai lokacin da kuma har yanzu zanga-zanga ake yi a Tel Aviv din domin ba sa buƙatar Netanyahu ya ƙara koma kan karagar mulkin sa na Prime Minister of Isra'ila. A daidai gefe guda kuma kuna kallon yadda Houthis suke ƙara mai da martani da su da Saudi Arabia akan Black Sea, wanda kuma shi ma ana sa ran nan ba daɗewa ba za a shanyo kai, domin Iran ana sa ran za ta shiga cikin wannan magana, domin daman Yemen ta shiga ne saboda yaƙin da ake da ƙasar America da Iran, domin Saudiya ta ba America bases, shine ita kuma Houthis ita ma ta shiga aka yaƙi a tsakanin a Red Sea, wato ruwan Bahar Maliya. A daidai wannan lokaci har yanzu ana nan ana jiran dako a ji me zai kasance, wani martani zai kasance tsakanin Ukraine. Duk da kowa kuma su ma sun tabbatar da cewa an kashe mutane, kuma wannan harin da aka yi ba ma a kayyade ɓannan da aka yi ba, kuma sun ce ba su da abin da zai tare masu yaƙi yanzu, saboda haka ƙasar su ta fara collapse, wanda kuma da dama mutane daban-daban suna ta ma shugaban ƙasar Rasha Putin wato barka saboda cewa ya ci yaƙi. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu, wanda kuma an hango cewa Kim Jong Un, shugaban North Korea, ya harba wani makami mai kamar linzami, wato ballistic missile, wanda kuma Taiwan take magana da kuma Japan suka ce su hango suna gwadawa, amma ba wata ƙasa suka harba da shi ba. Suna cewa lallai a North Korea ta mallaki makami na ban mamaki, saboda haka da ma wata ƙasa ce za ta tare ta ta yaƙi da ita. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu na ɓangare daban-daban. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku har kullum Idris Haruna mai nama Paladin nake cewa mu huta lafiya.
Sharar ruwa na Kanuri ande am shimalwari ade. Masha Allah. Adu samma bani Adam dia chadijin kara. Adu shimalwari da. Wallahi da na metsa fajarta wando isu ya kalna ado wando tumma isu Kanuri ande wallahi. Ane nyara nasiha iyan kara. Adu ngo soro da haware do. Wani naw. Riyo amma da ada amma samma bani Adam dia dinar ma bai. Aya. Adi dinar ma tamadiya amma samma masha Allah do. Ala ziyara zaksi lakin ruwa na. Na adu kaji gana. Bane da ya.
Ikon Allah. Wato da na ga wannan bidiyon ko, na daɗe ina mamakin wannan bidiyon. Wato jama'a, kuna jin da yawa nan bare bari ne, ma'ana Kanurai. Sama da matasa 1000 ne suka tafi tonon zinari Algeria. Nan da kuke gani Algeria ne. Wannan matasan cikin Maiduguri ne kawai. Shekaran jiya na ga wani bidiyo ana haska tsakiyar Maiduguri, babu matasa, gari ya zama shal yadda ka san an yi shara. Gabaki ɗayansu matasan ba fa wani aiki aka nema musu ba. Kuma ba mataimakin shugaban ƙasa ba ne a matsayinsa na ɗan Maiduguri wanda yake da daraja ta biyu a Najeriya ya kawo ƙasarsa ci gaba, ya haɗa matasansa wajen ci gaban rayuwarsu da kuma tattalin arzikinsu, babu wannan. Gabaki ɗaya matasan nan rashin kasuwanci ne da rashin aikin yi da rashin komai shi yasa suka tsallake Najeriya ma gabaki ɗaya. Kuna ganin bidiyon wasu kwanaki har mutuwa suke yi akan hanyar Algeria. To wannan zunzurutun 'ya'yan Kanurai ne, Kanurai ne wa'annan kuna gani sama da mutum 1000 suna neman kuɗi a ina? A Algeria. Kuma ba lalle ne a samu abin da ake so ba. Wahala suke sa ta fitar hankali. Wannan fa ita ce Maiduguri. Ita ce Maiduguri fa. Yau ga ɗan Maiduguri yana tafiya wani gari neman kuɗi, wanda idan muka ɗauko muku shekara 15 da ta wuce a baya, na rantse da girman Allah sai dai ka zo Maiduguri neman kuɗi. Na rantse da Allah, in ma ɗan Maiduguri ne zai fita neman kuɗi, ba dai ya fita wani state ɗin ba, sai dai ya je wani local government ɗin ya je ya nemi kuɗi ya dawo cikin garinsa. Komai ta haɗa, in kasuwanci ne gida ka zo, in noma ne gida ka zo, in leburancin ne gida ka zo, duk abin da ka sani iya zagayen Maiduguri kaɗai ta haɗa komai da komai. Sai ka zaɓi inda zaka je ka nemi kuɗi, sai ka zaɓi harkar kasuwancin da zaka yi a yankin Maiduguri. Wasu ne ma suke zuwa neman kuɗi, amma yau cikin ikon Allah sana'a guda biyu ce a Maiduguri, ko kuma guda uku. Sana'a ta farko ita ce sai dai kai ƙato da gora. Idan kai ƙato da gora shi ma sai dai ka bi muradin gwamnatin ƙasar, ba wai muradin kanka ba. Kuna ganin 'yan ta'adda ba za ku iya yaƙar su ba, ko kuma a tura ku inda za a je a buɗe muku wuta a kashe ku. Idan ko ba za ka yi ƙato da gora ba, sai dai ka zo ka yi aikin Keke NAPEP. Shi kuma aikin Keke NAPEP, ga wa'annan wanda aka tura su masu tattare hanyar nan sun hana 'yan garin sakat, ga kuma motocin da Zulum ya je ya kawo su ma suna ɗiban fasinja. Kaga babu sana'a kenan. Sana'a sannan kuma duk wata sana'a da talaka zai dogara da shi an ba an hana ta, an cinye ta. Sannan kuma abu na biyu, sai dai ka je ka shiga Boko Haram. Sai dai ka je ka shiga Boko Haram. Idan ko ba za ka shiga Boko Haram ba, sai dai ka tattara kayanka ka bar garin. Babu wani abu na ci gaba, babu wani abun da ɗan Maiduguri zai alfahari da shi, babu komai. Sun daɗe sun tsaya sun yi haka. Garin fada ake tunanin cewa Akwai mataimakin shugaban ƙasa mai daraja na ɗaya, wanda shi kaɗai ya isa ya ɗauki nauyin matasan Maiduguri ga baki ɗaya wajen tusa su ƙarƙashin gwamnati a dinga biyan salary. Wallahi ko ba sa aikin komai, mataimakin shugaban ƙasa zai iya sani ɗin da duk wani wanda yake cikin Maiduguri zai iya ɗaukan salary. Barantana kuma ga masifar Boko Haram, kullum ci gaba take ba ƙarewa take ba. Ba komai, babu wani abin da gashi nan yanzu an gina garin, an yi flyover, an yi waye da waye, amma gashi ba matasan. Kuma matashin bai isa ya je wani ƙauye neman kuɗi a cikin Maidugurin ba, bai isa ya je wani local government neman kuɗi a cikin Maidugurin ba. Noma ya gagara, inda ya je sai dai a da gawarsa, sai dai fa a da gawarsa, sai dai ya tsallake ya fita ya bar garin. Wannan iya na Algeria kenan, baka je Lagos ba. Idan ka je Lagos ma gashi nan wasu ma sun juye, ba za ka bambance su da yan kuɗin ba gabaki ɗaya, saboda zunzurutun masifa da bala'i da Maiduguri take ciki. Wannan me kuke nema a duniya ne? Shugabannin Maiduguri, me kuke so ku zama? Da me za ku je ku ce wa Allah ne? Me za ku je ku ce wa Allah ne? Me amfanin dukiyarku? Me amfanin mulkinku? Kun zo kun tsaya komai kawai sai ku. Yanzu siyasa ma Maiduguri kawai ana yin ta ne don a nuna duniya cewa ana siyasa. Idan an ga dama ma ba za a yi siyasan ba, dole za a yi ɗauru in ɗaura, a ɗaura ka kuma a ce kai ne, kuma kai ne, ba abin da duniya za ta yi ba kai suka yi magana ba. Idan kai magana su suke da komai, za a zo a kama ka. To irin matakin da ake so a maida Najeriya kenan. Irin tsarin Maiduguri shi ake so a maida arewacin Najeriya, kawai ɗauki ɗaura, ɗauki ɗaura. Shi yasa aka ɗauki mataimakin shugaban ƙasa aka kai, sai abin da aka yi. Muna da mataimakin shugaban ƙasa mai daraja na ɗaya, amma ba wanda zai tashi ya alfahari da shi. Babu wata ƙungiya ko kuma wata ƙungiya ko kuma wani haɗin gwiwa ko kuma wani abu na ci gaba wanda zaka ga mataimakin shugaban ƙasa ya tashi ya take wajen yadda zai kula da 'yan garinsa. Babu. Bangaren kasuwancin ko ɓangaren komai, yau gashi nan 'yan Maiduguri ne Kanurai wanda ba abin da suka sani daga karatun Alkur'ani sai noma, sai kamun kifi, sai noman tattasai, sai noman rani, sai noman shinkafa, ba abin da suka sani sai shi. Yau wai Babarbare Kanuri ne yake gudun hijira tafi har Algeria, sama da mutum 1000, sama da mutum 1000 har Algeria, wanda da iya yawon shi iya zagaye Maiduguri ne sai garinsu kawai, daga Maiduguri sai garinsu. Yau gashi nan akwai, muna da gwamnoni, muna da mataimakin shugaban kasa, shiru, sun sa ido suna kallo. A haka in kace zaka dan fita wani guri neman kuɗi, ka zama dan kasuwa, a kama ka a ɗaura maka kuɗi ko kuma a yanka ka. Allah ya sa mu dace. Wallahi, wallahi ba za mu bar ku ba. In za ku dama ku gyara, in kuma za ku gyara ba, za mu taimako addu'a. Mu dai mun san zalunci ba zai daure ba. Kul ba daɗe sai gaskiya ta yi halinta wallahi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Saudi Arabia ta ce tana son ta yi negotiating da Jamhuriyar Musulunci. Kun san abin da ya sa? Saboda Saudi ta fahimci ta riga ta samu matsala, wannan harin da ta kai ma 'yan Yemen Houthis. Yayin da ta ce idan ta yi negotiation da Iran, tana son Iran don Allah ta taimaka ta yi magana da 'yan Yemen Houthis so that a yi negotiation. Maganan using ƙarfin soja wanda can baya suke yi, irin plan ɗin da su Oga Tariq, Oga Sanction suke da shi da shi ɗan yawo ya yi failing. Yanzu Yemen tana nan ta yunƙuro, ita ma ta shigo cikin masu ƙarfi na Gabas ta Tsakiya. So saboda haka Saudi Arabia babu inda za ta yi dan ta miƙa wuya bori ya hau. Gwamnatin Saudi an samu matsala. Sojojin Jamhuriyar Musulunci, ko da ke bari ku yi haƙuri, ku ce jama'a albishirin ku, ina kuma taya ku murna, ina taya Jamhuriyar Musulunci murna yayin da IRGC suka yi nasarar kama wasu 'yan leƙen asirin Mossad wanda suka tar da su a ɗaki guda, ga su da Starlink server da kuma makamai, manya-manyan makamai, wanda Oga Tariq a baya har ya ce lalle ya admit cewa su suka yi ce suka shigo da makami suka bayan zanga-zanga. So kuma ku manta ba, a baya na gaya muku cewa shugaban juyin juya hali Mustapha Ali Khamenei, supreme leader kenan, ya ba da umarnin cewa duk wani mai aiki da wa'annan 'yan ƙasar Jamhuriyar Musulunci, Mossad kenan, aka kama shi, ya ci da ba wani abu tsakanin awa 24. Yemen Ansarullah sun ƙara launching wani attack zuwa ga wa'annan 'yan ta'addan da Saudi ta ɗau suke goyon bayan Saudi, wanda yake harin kuma ya yi nasara kuma a yau ma. Sannan mun hango Saudi tana son ta ƙara kuma, duk da bai mata ba, defense agreement Da ita da Turkey da Pakistan, ganin bala'i. Allah ya ci gaba da kunyata duk wasu munafukan musulmai. Da Allah ku gaya mini me ya kuka ji, me kuke masu fata wanga ƙara signing agreement da za su yi? Menene kuke so ku ga? Rubuta mini a kasan. Mun hango shugaban Mossad ya fito yana magana, Roman Gofman, cewa wasu manya-manyan jami'ansu kusan guda hudu sun yi resigning, sun aje aikinsu akan wai rashin nasara da ba su yi ba na ɗunguje gwamnatin Jamhuriyar Musulunci suka canza ta ba. Wallahi in Allah yadda kun ci gaba da aje aiki kenan har duniya ta nade da yardan Ubangiji. Insha Allah ba za ku ƙara da wata nasara akan mutane masu gaskiya ba da yardan Ubangiji. IRGC sun fitar da hoto na Hermes drones na kasar haramtacciyar kasar mamaya da su Oga Tarif, wanda suka ce suna da abubuwan da za su yi na reversing engineering din da sauransu. Mun hango Turkiyya da Pakistan da Saudiya sun yi signing wai yarjejeniya na defense wanda ake kira unilateral, wanda suke kira da suna Mecca Agreement. Yanzu ya tabbata, saboda Saudi ta rasa yadda za ta yi da 'yan Houthis, 'yan Yemen, ta riga ta tsakalo tsuliyar dodo. Yanzu tana neman soft landing. Ta fahimci su Oga Tarif, Oga Sanction ba su iya ba kansu kariya ba, balle su je su ce za su ba wani kariya. A cikin awa kusan 40 yaƙi tsakanin Yemen da Saudi Arabia, Saudi Arabia ta yi hasarori da dama. Airport ɗinta sun tashi aiki, wasu mutane sun rasa rayukansu, wasu jirage ma sun babbake, wanda hakan ya jawo ta rasa yadda za ta yi. Tana nan tana kamun kafa ga Jamhuriyar Musulunci Iran kenan, yadda za ta yi ta shiga tsakaninta da ƙasar Yemen da 'yan Houthis, yayin da muka hango 'yan Houthis kuma sun yi nasarar tarwatsa wayannan 'yan ta'addan da Saudi ta kirkira don su zo su zama mata matsala, wanda ta yi amfani da wayau da fasaha na irin abokan hamayyanta, watan US, Saudiya, wanda ke kirkiran kungiyoyin 'yan ta'adda su tura muku yadda za su zama muku matsala da sauransu, hana ku zama lafiya. Mun hango Ted Cruz, wannan sanata na kasar su Oga Tarif, Oga Sanction, yayin da yake magana kan cewa su har yanzu suna nan kan bakansu na maganar regime change, yana za su yi su canza gwamnatin Jamhuriyar Musulunci, wanda ya sa ba su yi nasara ba. So duka ire-iren wayannan mutanen su ne ake kira da 'yan siyasan AIPAC, wayanda suke guiguya, suna rusunawa, suna ma kasar haramtacciyar kasar mamaya aiki yadda za su yi su neman mata taimako daga kasar Amerika da sauransu. Da bidiyo ya fito inda muka ga sojojin su Oga Tarif, Oga Sanction suna kwashe kayayyakinsu daga Gabas ta Tsakiya yayin da suke barin yankin. Jamhuriyar Musulunci ta hana su zaman lahiya, ta hana su shakat, ta azzabe su, ta sa su gaba, wanda yake hakan ya nuna cewa su Oga Tarif, Oga Sanction, maganan lokacin ka buge ni ka shika da gudu, ko maganan wai ku ne masu ƙarhin duniya kuna mutane barazana, ya riga ya kawo ƙarshe. Wasu manya-manyan mutane, wasu manya-manya masu mukami a cikin ƙungiyar Mossad an kore su, an ce su bar kujeransu saboda ba su yi nasaran juya mulkin Jamhuriyar Musulunci ba, wanda hakan ya nuna cewa al'umma na wayewa da ganin yadda siyasa take tafiya a ƙasar Amerika. Ya nuna cewa al'umma na wayo, suna ƙara fasaha, suna ƙara fahimta menene yake faruwa. Magana amfani da yanan gizo-gizo don a lalata muku tunani, a mai da mutumin da yake azzalumi mai gaskiya, ko a mai da mai gaskiya azzalumi, an riga an wuce wannan wurin. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan yanzu. Ubangiji Allah ya bamu shugabanni na kwarai, ya canza mana azzaluman shugabanninmu da shugabanni masu son mu, masu kishin mu, ba wayanda muke so ba. Ubangiji Allah ya sa makiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Na gode, naku Suleiman. Ku haɗu da wani classmate ina ga yana wanda ake cewa Bala Sule Kwantagora. Bala, ka daga ma mabiya na hannu. Ubangiji Allah ya taimaka, Alhaji Bala. Na gode.
Sa platform nan da da mu shiga Russia kuma sun ga videos da na tuturo musu cikin WhatsApp platform nan, irin hare-haren da 'yan Russia suka kai ma 'yan Ukraine. Malam, Kiev na konewa fa, an babbaka Kiev ne ba wasa ba, saboda jiya kawai Russia sun yi amfani da ballistic missile. Ji 'yan Kiev nan da kansu sun yi amfani da ballistic missile, an hurgo musu ballistic missile har guda guda 30, babu wanda suka yi suka tare. Amma dan sauki saukin da ya zo ciki ne, Russia ba su attack civilian infrastructure, ba su attack inda mutane ke live, shi dai in 'yan Ukraine sun je sun dasa wani kayan Yaki ko sojoji ƙarƙashin wannan wurin nan ne da watakila da damun masa a tone su. Wannan ma Russia ba za su yi ba, sun jira shi in wannan mutanen nan sun fita tukunna 'yan Russia su kai musu hari. Don shi warehouse suka kai hari daga Obolonsky, Sviatoshynskyi district nan da suke cikin region Kiev da kan shi nan, su aka kai ma hari, saboda akwai wasu warehouses da 'yan Ukraine suka yi suka binne wannan wurin nan aka kai musu hari. Sannan kuma cikin garin Kiev nan da kanshi kuma wasu wurare da power stations za ka kai ma hari. Nan kuma da hankali nan, kamar sati 2 kenan ko sati 2 dai kenan da 'yan Russia suka yi niyan kamar yanzu akan ga Black Sea nan sun close, ba za su bar 'yan Ukraine su samu wani abu kan Black Sea nan ba, saboda ana kama su kayan yaki wurin nan. Sannan kuma wurin kuma suna samun kuɗi saboda kayan gonan su suna fita da shi. Yanzu hakan ga yau muna 5th of August, an kulle wannan Black Sea nan 22nd of July, kamar dai kwana 13 kenan. Kun san yanzu hakan ga ministan su na Minister of Agrarian Policy and Food Taras, watan kamar dai ministan da ke kula da lamarin gona gona, wai kayan su da suka tara, kayan abinci da ya kamata ya ti su samu abinci su samu kuɗi, yanzu hakan ga suna run loss din kamar $3 billion. Na ce Russia, kun jima ba ku kulle portin gaba, kun jima ba ku kulle portin gaba. Port guda guda uku ne: portin Odessa, portin Chornomorsk da portin Yuzhny. Ba su karɓa ba, kuma su ma ba su kai ba, ba su iya sun samu wani abu ba, sannan kuma su ma ba su iya sun kai wani abu ba. Wannan jirgin ruwan da kuke ganin gama yau da safe kenan, harin da 'yan Russia suka kai, wani jirgi ne yana fama ya zo kan Port of Odessa, a Russia sun kai masa hari, sun yi amfani da Geran drones ne. Na ko wani abin da 'yan Russia ke yi da hankalin mutane bai je kai ba, ko 'yan Ukraine nan na imani hankalin su bai je wurin ba. Kun ga yanzu haka muna barbaran winter, da mu shiga cikin winter kenan. Da an shiga cikin winter nan, sanyin nan, kowa na bukatan gas. To yanzu inda ake yin ainihin gas nan ko inda ake sayar da gas nan, wannan wurare na Russia ke bata shi. Da an kai wurin, mun ga yana da da rayuwanku. Ba za su bata shi ne lokaci guda ɗaya su balle a ce kamar a da gangan suka yi saboda mutanen su ji jiki ne. A'a, Krivoy Rog kawai gidajen mai da aka bata shi da 'yan Russia suka tarwasa, suka yi amfani da Geran suka tarwasa, ya kai 500, 500. Kuma yanzu hakan ga sun fasa sun shiga ta Dnipropetrovsk, suna fafasawa suna wucewa, suna fasawa suna tafiya. Yanzu mun ga yadda za su yi da rayuwansu idan winter nan ya kai. Idan 'yan Ukraine da su kai hari daga Russia, suna attack civilian infrastructure ne. Jiya sun kai hari kuma sun kashe mutane biyar, sannan mutane guda guda shida sun samu rauni bayan sun kai hari daga. Ba wannan kawai ba, cikin ta'addancin da suke yi har da kan ruwa sun kai ma jirgin ruwan Turkey hari. Suna kallon na Russia ne yana barbarin deji Novorossiysk port, shine suka kai hari. Yanzu hakan ga sun jima mutane guda guda fudu. 'Yan Ukraine kawai suka tafka wannan kuskure ba, 'yan Yemen kuma sun tafka wannan kuskuren nan, saboda da suka ce kamar sun dibiya takunkumi kan Saudiya, ba wasa suke yi ba. To da wannan jirgin ruwa na 'yan India ne, kuma crew da ke cikin da mutanen India ne, ya kai kan Bab al-Mandeb, shine suka kai masa hari. Shi kuma nan so bai da ya kamata kai kuma ka ba su alarm, ka ba ka communicate da su kamar yadda dai ake communicate da 'yan Iranin nan. To amma 'yan India kuma su ma sun wuce zalla, sun wuce gaya. Yanzu ga abin da ya kasance kansu nan. Wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Aaron F. Farinacci, shine wanda wutan California nan aka kama shi, an ce kaman wai shine yasa wannan kuma ya je jail fa, ya je prison, ya je gidan yari ya komo. Dalilin da yasa ya je gidan yari, shi ya yanka wani ne. A nan da ka ƙarshe shi da zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Inda kullum ni
Oga Tarif Oga Sanction ya ce cewa za su ci gaba da neman mutanen da suka je suka yi posting gidajen jarida da ire-iren mu da suka ce cewa sojojin shi ba su da makaman da za su gaba da yaƙi da Jamhuriyar Musulunci, ba su da interceptors, wai za su yi ƙoƙari su nemo su su kama su. Suleiman, ka kwanta da haka ka Oga Tarif ba zai nemo ka ba. Kai kari. Jamhuriyar Musulunci ta fara aikin yin tunnels, ma'ana kogo wanda zai bi ta cikin duwatsuna da sauransu a Kajara a Armenia, wanda zai kawo ta kusa da Europe, EU kenan. Yanzu haka Ansarullah na Yemen sun kai wani hari da ake cema harin rigakafi, wanda suka kai ga wayannan 'yan ta'addan da Saudi ta ƙirƙira don su je wai su confronting 'yan Houthis. Strike guda mutum 60 sun mutu, da ammunition depots da camps camp da sauransu duka sun yi sun tashi a bayan ƙasar Saudiya ta yi recruiting wasu yara, ko in ce mutane maza da mata. Kusa abin mamaki, ta gama recruiting ɗinsu, ta gama musu training da komai, za ta yi tura su, Houthis kawai suka tada su aiki gaba ɗayansu, hari guda duk sun mutu, an halaka su, an kashe su. Lala, me zaka ce a comment? Wannan labarin ya maka daɗi ko koya ne? Wai ita Saudi tana koyon Ire-iren tsari na su Shedan Yahu da su Oga Tari Oga Sanction, yadda suke kirkiran ƙungiyoyin 'yan ta'adda su zama maka matsala, kamar yadda kaga sun yi a ɓangaren Kurdistan a gefen Iraq, da suke kirkiran wayannan 'yan ta'addan don su zo su zama ma Jamhuriyar Musulunci matsala, kamar yadda suka ƙirƙiri namu na nan suka zama mana matsala, kamar yadda suka yi a Mali da sauransu. Shine isu ma takwaransu. Ku lura, Saudi America. So far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya ɗagura mu kan maƙiyanmu. Ubangiji Allah ya sa maƙiyanmu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu kuma mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Na gode, naku Suleiman.